أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan unguwa mai albarka a nan cikin garin Damaturu, a babban birnin hedikwatar jihar Yobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 23 ga watan Jimada Ula, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da watan karɓar albashi 17 ga watan 12, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2022. Ga mu a wannan gari mai albarka, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, ya jagoranto mu don mu zo mu baje kolin wa'azi a wannan gari, kuma a gabatar da gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta ƙasa da aka saba yi duk shekara. Alhamdulillah, muna wa malam addu'a, ƙudurori da manufofi da aka sa gaban alkhairi Allah ya yi da nufi. Wa'incan iyaye masu albarka, Fadilatu Sheikh Muhammadu, Fadilatu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama.
Mu da muke taruwa a irin wannan munasaba, muna roƙon Allah ya tattara mu gaba ɗaya ya zazzage mu a gidan aljanna. Bayan haka, ga wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ma'ana ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Sahabbai suka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menene waɗannan? Na farko sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirku billah, haɗa Allah da wani wajen ibada, yana daga cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Na biyu, sihiri, tsafi, dabo, shiga ƙungiyar asiri, a riƙa cin farfesun mutum da kai, ka ɓace ka lalace, Allah ya kiyaye. Na uku, ƙatalin nafsin lati harrama Allahu illa bil haqq, kashe ran da Allah mai girma da ɗaukaka ya haramta a kashi, shi ma yana cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Na huɗu, cin dukiyar maraya, yana cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Na biyar, cin kuɗin riba, yana cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Na shida, yin ƙazafi ko juyawa da gudu ranar da ake arangama tsakanin musulmi da kafirai. Na bakwai, yin ƙazafi ga kamammiyar mace tsararriya mumina, ka ganta ka tuhume ta da fasikanci ko da munafinci, shi ma wannan yana daga cikin abubuwa bakwai masu halakarwa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To na ɗaya, shirka da Allah. Alaramma, ina ayar da Allah ya ce Allah baya gafarta ma a haɗa shi da wani wajen ibada?
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wa man yushrik billah.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta ma a haɗa shi da wani wajen ibada, amma wa yaghfiru ma duna zalika, duk abin da ba shirka ba a gurin Allah sunan shi duna zalika. Ana tare da Abu Zarril Gaffari da Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ma'anar wannan aya, Allah baya gafarta ma duk wanda ya haɗa shi da wani wajen ibada, amma Allah yana gafarta ma duna zalika liman yasha'u. Sai ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu baya haɗa Allah da wani zai shiga aljanna. Sai Abu Zarr ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata? Manzon Allah ya ce mashi wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata, in dai bai shirka da Allah, to in Allah ya so ya ga dama zai iya yafe mashi. Man mata an zambihi wa lam yatub fawul ila Allah jami'a amrihi, wanda duk yake wani zunubi ya mutu bai tuba ba, mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, in sha'a afa anhu wa in sha'a azabahu. In Allah ya ga dama yana iya yi mai afuwa, kuma in Allah ya ga dama yana iya azabtar da shi. Yana mamaki, sai ya sake cewa manzon Allah, ya Rasulallahi, wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata?
Manzon Allah ya ce ko da Abu Zarril Gaffari baya so zai shiga aljanna. Wannan kuma ba yana halatta zina ba ne, ba yana halatta sata ba ne. Amma ana nuna shirka ita ce mafi girma, ita ce mafi haɗari, wanda yake Allah baya gafarta ma wanda yake yi. Wa man yushrik billahi, kaga duk wanda ya mutu yana shirka, yana hada Allah da wani wajen ibada, faqad dalla dalalan ba'ida, to ya bace bacewa wacce take mai nisa. To albishirinku ya ku masu sauraren wa'azi, ga wata shirkan nan mai girma ta zo, wai akwai wani abu sunan shi Kiristi Islam. Wai abin da ake kira Kiristi Islam wai duk ɗaya ne. Amin amin. Ma'ana duk ɗaya ne, wai da Kiristancin inji su, da Musuluncin inji su, wai duk ma ba a san, wai duk rarime ake yi ma ba a san wanne ne daidai ba. Wai dangane da wannan, wai ana iya narkewa a zama ɗaya da musulmi da Kirista, wai har wata rana ma a taru a shiga coci a yi ibada tare, a zo kuma masallaci a yi ibada tare. Amin. Wai har abin ma su wa'inda suka ƙirƙiro wannan ɗabi'ar, wai har canjin suna ake yi idan 'yan ƙungiyar suka haɗu, wannan rabaran ne, wannan shek ne. To shi shek ɗin yana haɗuwa da rabaran ɗin, sai shek ɗin ya ce ma rabaran, "Shek," sai shi kuma rabaran sai ya ce ma shek, "Na'am, rabaran," shi ma sai ya amsa. Wai abin ya kai su ga haka. To kaga wannan mummunar ɗabi'ar ana nan an shigo da ita Najeriya, kuma an ingizo kuɗi na fitar hankali wanda za a ja malamai ‘yan ruɗu marasa imani. Ai, kwanan nan ma aka yi lancin hidimar a nan kusa-kusa da ni, amma shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ya gargaɗe ni akan abu biyu, da mahaukaci ɗan gata, da ɓarawo ɗan gata, kada a ji daga bakina. Amma ina tabbatar maku ba da daɗewa ba za ku ji gwamnan da ya jagoranci wannan aikin, kuma za ku ji malaman da aka shugabantar aka gayyato su suka fara wa'innan ayyukan. Saboda haka wannan mummunar ɗabi'a ce, shirka ce, haɗa Allah da wani ne wajen ibada, kuma Allah baya gafarta ma mai yin wannan. Ya kamata ka lura da wata aya da Allah yake gayawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walaƙad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walaƙad uhiya ilaika, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladhina min qablika, kuma an yi irin wannan wahayin ga annabawan da suka wuce kafin kai, abin da aka gaya masu shi za a gaya maka. La'in asharakta, idan ka kuskura ka haɗa Allah da wani wajen ibada, la yahbadanna amaluka, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi in ka kuskura ka haɗa Allah da wani wajen ibada, to gaba ɗaya aikinka ya lalace. Balillaha fa'budu wa kun minash shakirin. A'a, Allah mene? Wala takunanna minal khasirin, kuma wallahi zaka kasance daga cikin asararru. Balillaha fa'budu wa kun minash shakirin. A'a, Allah kaɗai kurin zaka bauta mawa kuma ka zamanto daga cikin masu gode ma Allah. Akwai wani abu da Hausawa ke cewa bari a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Kai ordinary person, a gayawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa in ya kuskure ya haɗa Allah da wani wajen ibada, Allah ba zai anshi aikin shi ba. Sannan kai ka zo kana shirka kai tsammanin Allah zai ƙyale ka. Waye kai? To wannan ya kamata duk mai hankali yayi tunani da wannan, ya gane wannan abin haɗari ne. Shirka da Allah kuskure ne. Akwai wani abu game da shirka, ni a tawa fahimtar, idan aka zo za a yi ƙirga, akwai number one da ake ajewa a wajen ƙirga. Ai haka ne ko? Idan aka sa number one sai aka ƙara zero guda ɗaya, ya zama nawa? Ya zama 10. Sai aka sake ƙara zero guda ɗaya, ya zama nawa? Ya zama 100. Sai aka sake ƙara zero guda ɗaya, ya zama nawa? To sai aka ƙara zero zero guda uku so biyu, ya zama nawa? Ya zama miliyan 1. Masha Allahu la quwwata illa billah. Allah ya maku albarka. To sai aka ɗauke ɗayan. Da aka ɗauke ɗayan, saura nawa? Babu ko? To ina tabbatar maku duk ibadar da babu tauhidi sunanta zero. Wannan number one ɗin shine tauhidi. Duk sauran matsayin zero zero suke. A ba shine mai Ahlari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imanihi ba? Farkon abin da yake wajibi akan mukallaf, imani ya fara zama ingantacci. To in wannan kalma da mai Ahlari ya faɗi, kaga in kana neman ka ɗauko tauhidi na uluhiyya, na rububiyya, na asma'u was sifat, wannan kalmar ƙwaya ɗaya duk ta haɗo su gaba ɗaya. Yace bayan tauhidi ne yayi kyau, thumma ma'rifatu ma yasluhu bihi faradu ainihi ga ahkamis salati wa daharati wasiya, ya dingi faɗi. Amma in babu tauhidi, duk wa'annan me matsayin su? Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.